Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka ga an fito da daddare cikin azumi, za mu so su malam su faɗa mana dalilin fitowa a taƙaice.
To, a gurguje, dalilin fitowar mu a wannan dare saboda mu nuna, mu amsa kira na Falasɗinawa, inda wato ainihin kafafen yada labarai suka cika da muryoyin Falasɗinawa, musamman ƙungiyoyinsu na gwagwarmaya, suna cewa suna buƙatar al'ummar duniya, musamman dai musulmi, a fito a nuna musu goyon baya a 1 ga wannan Ramadan. Saboda haka yau 1 ga Ramadan wata ne wanda aka wajabta mana yin azumi, kuma aka wajabta mana yin gwagwarmaya da goyon bayan gaskiya. Shi yasa muka yi wannan fitowar.
To, a taƙaice insha Allah, me yake faruwa da Falastinawa a yanzu haka?
Sanannen abu ne cewa tun kusan shekaru 75 dama ana ta wato ƙarƙashin jagorancin tsinanniyar ƙasar Amerika ana ta kashe waɗannan bayan Allah da nufin sai an kore su daga ƙasarsu, an ƙwace ƙasashensu, an ƙwace ƙasarsu, ciki har da masallaci mai alfarma na Kudus, kuma su suka yarda. To, kuma abin ya ƙara zuzutuwa a daidai 7 ga watan Oktoba, inda wato ainihin aka yi wani gumurzu. Daga nan kuma sai ya zamana kan cewa Isra'ila da sauran ƙawayenta, Amerika da Ingila, sun ƙara ƙaimi wajen kashe-kashe da ta'addanci akan yara da mata da rushe gine-gine. To, wannan shine abin da yake faruwa, kuma wannan muke ƙalubalanta.
Wani kira za a ga al'ummar musulmi?
Kiran shine musulmi su haɗa kai, wato su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In dai ƙasashen can na kafirai za su haɗa kai domin su kashe musulmi, me zai sa musulmi ba za su haɗa kai ba saboda su hana kashe-kashe? Wannan shine.
To, insha Allah malam, muna godiya sosai.
Insha Allah.